Suka ce annafsu tabki ala duniya wa qad alimat. Dukkan rai tana kuka akan duniya. Kowa tunaninsa me zai samu akan duniya, ya zai ya samu kuɗi, ya zai yi arziki. Amma ran ta sani anna salamata fiha tarku ma fiha. Hanyar tsira ɗaya a cikin duniya shine mutum ya kafa kafa da abin da ke cikin duniya, shine mutum ya tsira. Amma in dai duniya mutum zai biya, ya shiga uku. La dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha, babu gida ga mutum zai shiga bayan mutuwa, illa allati kana qabla al maut yabniha, sai gidan da yake ginawa gabanin ya mutu. Fa in banaha bi khairin taba maskanuha, idan mutum ya gina gidan nan da alkhairi, zaman gidan zai yi daɗi. Wa in banaha bi sharrin khaba baniha, idan mutum ya gina gidansa na lahira da ayyukan duniya munana, zaman gidan zai yi muni. Yace amwaluna li dhawil mirasu najma'uha, dukiyoyinmu magada muke tarawa. Duk abin da kake tara a duniya a nan zaka bashi, wanne zai gaje shi? Gidajenmu li khurabi dahari nabniha, gidaje ce kawai zamani kake ginawa. Inda kai ginin shekara 1000 da suka wuce, an gina gidan auren ya ma rushe. Akwai wata al'umma shekara 5,000, 10,000 ta rayu a inda kake rayuwa, tarihinta ma an manta da shi. Akwai wuraren da an samu a tarihi, bincike ya bayyana akwai al'umma su rayu sama da shekara 100, gidajen ya zama tarihi. Ina gidajen Samudawa da Adawa? Ka je irin ƙasar Egypt ka ga pyramids da aka gina, irin gidajen mulki inda ake preserving mummies, ake ajiye gawawwaki su shekara 3,000 ba su rube ba. Ka je ka ga yadda aka gina sama da shekara 5,000. Ina jama'an nan suke da suka gina su? Tarihi ya mamanta da wanda suka yi wannan ayyuka da sun gina gidajen da technology na yanzu baya ba zai iya gina pyramid da ake da shi a Egypt ba. Haka Tura suka tabbatar. Amma wanda suka gina gidajen nan an manta da suna ƙasa, wasu shekaran su 7,000 a cikin ƙasa sun rube. Malamai suka ce kan min mada'in fil afaq qad buniyat, garuruwa nawa ne, birane nawa ne aka yi a tarihi da aka gina su a tarihi aka ba da labarin su? Ka je irin ƙasar Palestine, ka je irin ƙasashen Jordan, ka je irin ƙasashen Egypt, ka ga inda Samuda da Ada suka rayu. Ka je ka ga gida kwaɗe ya kai gari girma. Ka ga yadda, duba ganuwar da aka kewaye Bauchi da ita, mutane ne suka ɗauko ƙasa kan suka yi. Ina suke yau jama'ar? Jama'a da suka gina ganuwar nan yau ina suke? Da fa garuruwan nan, ka je ka ga ganuwar Kano, ka duba mutane ne suka gina ganuwar Kano, yau ina suke? An gina garuruwa, wanda suka gina amma manta da suna ƙasa, sunan su ma ba a tunowa. Suka ce garuruwan nan sun yammata, sun wayi gari sun rurushe, khuraban wa afnal mautu ahliya, mutuwa ta murkushe ma'abotansu. Wanda suka gina gidajen mulkin, suka gina ganuwoyin, mutuwa ta murkushe su gaba ɗaya. Suka ce almar'u ya busutuha, shi dan adam iya nan iya ta shimfiɗa duniya, wadda har ya qabiduha, in ka shimfiɗa ka wuce, sai zamani ya zo ya naɗe ta, sai a rusa gidan, sai a yi sabon gini a wurin. Kullum ana rusa ginin ƙasa ne ana yin na block, sai a gina gidan yanzu wannan kai numfashi kamar zai amsa. Da mulki shine a yi ginin ƙasa, a yi ginin ƙasa, a yi soro, har upstairs ake na soro. Yau ina yake? Shine dan adam zai shimfiɗa ƙasa ya mulki ya ji daɗi, amma zamani zai naɗe ta. Ran mutum yana nan yana ta baza buri, yana ta buri, shekara kaza mai zuwa, shekara kaza, wane iya jiran mulki 2015, wane 2019, wane 2023, wane 2027, wane 2031, ana ta buri. Wal mautu ya tsuwiha, mutuwa na nan, kana cikin buri wuf sai ka ji an ɗauki mutum babu labarinsa. Yanzu za ka rabu da mutum, gobe sai a ce fa, sai ka ga text ana gayyatan ka jana'izan wani, me faru? Wallahi ya rasu. Hatsari ne, ba hatsari, haka kawai aka yi musallan tarawih da shi shiga gida ya rasu. Shine dan adam iya nan yana ta baza buri, mutuwa na nan tana jiransa. Daga lokaci yayi wuf sai ka ji babu mutum. Ina wanda suka gina ganuwar Bauchi suke? Ina su Yakubun Bauchi suke? Allah ya ji kansa. Ina su Buba Yarar suka gina Gombe suke? Ina su Malam Adama suke? Ina su Malam Zaki suke? Ina mutanen ƙwarai duka yan uwansu irin su Shehu Usman Dan Fodiyo? Ina su Muhammad Bello suke rahimahumullah? Dukka ina suke? Ba su zama tarihi ba? Ina mujirman zamanin da aka yi wanda suka yi yaƙi da su, yau ina suke? Shine dan adam iya shimfiɗa duniya, duniya ba wajen zama bane. Mun zo ne wani ɗan lokaci kaɗan mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wutan nan tabbas ne, yaƙini ne, kuma ko musulmi ya sabi Allah yana iya shiga wuta, ba sai kafuri ba. Don haka dole ne mu ɗauki izina, mu gyara alaƙa tsakaninmu da Allah subhanahu wa ta'ala. Tashin kiyama yana nan tabbas, babu kokonto. Mutuwarka shine kiyamarka. Usman bin Affan radiyallahu anhu cewa kullu man mata qamat qiyamatuhu, dukkan wanda ya mutu Kiyamarsa ta riga ta tsaya, don kana mutuwa al'amari ya riga ya kare, ba wani labari, ka tafi can madakata kana jiran mutane. Shi yasa yake cewa alqabru awwalu manzilin min manazil al-akhirah, kabari shine masaukin farko a cikin masaukan lahira. Fa inna jaminhu ma ba'dahu aisar, idan mutum ya tsira daga kabari, abin da zai zo bayan sa yafi komai sauƙi. Fa in lam yanju minhu ma ba'dahu ashaddu, idan mutum bai kai labari a kabari ba, to fitina na bayan wannan, akwai bala'i a filin kiyama na jiran sa. Fa in tanju minha tanju min dhi azimatin, wa illa fa inni la ikhaluka najiya. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله تعالى أعلم. هذا هو ما عندي وبالله التوفيق.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Malam, kafin mu shiga tambayoyi, akwai matar da ta kawo Qur'ani izu 60 da turmin zani a baiwa marayu.
Allah ya da ainihin tufafin aljanna. Hadisi da Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah inganta ya tabbatar da cewa ba da Qur'ani sadaka iya daga cikin sadakatun jariya guda bakwai manya-manya, banda hadisi da ka sani mai guda uku na idza mata Ibnu adam inqata amalu illa min thalathin. Akwai hadisin da ya kawo aw mushafan warrasa, ko wani ainihin Qur'ani mushafi da ka gadar, sadakatun jariya ne. Don haka mu yawaita sayan Qur'anai muna bayarwa sadaka, akwai lada a ciki. Allah ya saka masa da gidan aljanna. Wallahu ta'ala alam.
Sai wannan yake cewa malam shine ya bar gemu, sai mahaifiyarsa ta ce wannan yana damunsa, yana damunta, don haka yake neman shawara a wurin malam ya zai.
Sai ya nemi darussa da malamai suka yi akan cewa gemu sunna ne ya kai mata, don gemu sunna ce na manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi. A aske gemu yana jefa mutum a cikin fitintunu da yawa. Na farko daga cikinsu, yana cire mutum a cikin jama'ar da mala'iku ke musu tasbihi, don asar ya tabbatar da mala'iku na tasbihi da subhanallazi zayyana rijala bil lihiya, sarki ya tabbata ga wanda ya ƙawata maza da gemu. Na biyu, na iya kai mutum zuwa ga shiga cikin tsinuwa, don ya shiga cikin canja halittar Allah. Sheikh Muhammad Nasir Raimola cikin Adabuz Zifaf ya kawo wannan ƙarƙashin ayat da Allah ke cewa wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'ami wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Na uku, wanda ya aske ya saba umarnin manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi, dan ya ce waffirul lihiya a hadisin Bukhari, ku tsawaita gemu. Na huɗu, yayi koyi da Yahudawa wanda ya aske, don Annabi tsira da aminci sabbata gare shi ya ce khaliful Yahuda, ku saba wa Yahudawa, ku tsaye da gemu, ku gajarta baki, gashin baki, don su suna tsawaita gashin baki ne su cire gemun su. Ga abubuwa nan da dama, ba lokacin kawo su. Bil hakika aske gemu fitina ce, ka gamsar da ita ce wannan haƙƙi ne na Allah ba nata ba, haƙƙi na da shi ne ka kyautata mata, amma umarni cikin abin da ya saba hukuncin Allah, wannan ba gonata ba ne, cikin haƙƙin Allah subhanahu wataala ne. Kuma la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Inda wani abu ne na cuta ya faru gare ka ko wata fitina ce ta auko, don ka tsira in ka cire shi babu laifi. Idan fitinar ta kai a cire, ba wai yar karamar fitina ba kuma, in ta kai a cire. Amma haka kawai ana zaune lafiya, wannan babu dalili. Kuma gemu ba alaman tsufa ba ne, ko kaɗan ba alama ba ne. Furfura ma ba kullum take nuna alaman tsufa ba, balle gemu. Gemu ado ne ga maza, mata ne yake muni gare su, amma namiji gemu ne ado gare shi. Wallahu ta'ala alam.
Sai a bisa ga dukkan alamu wannan wani yaro ne ya aiko yake cewa malam, idan ya dawo gida ya samu mahaifiyarsa da kishiyanta suna faɗa, shin zai iya shiga ya taya mahaifiyarsa?
Bil haƙiƙa a ka'ida ba haka ake ba addini, sai dai ka musu nasiha, ka musu nasiha. Ai ko karnuka yanzu sun rage fada, ba za mu ce sun daina ba, ma sun rage. Sai ka musu nasiha, wannan shine ka'ida na musulunci. Sai ka musu nasiha kamar da muka ga Nabi Ibrahim yake babansa nasiha, wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha, kamar yadda Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu yake wa mamarsa nasiha, har Allah ya saukar da aya wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tudihuma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa. Zaka yin nasiha shine haƙƙinka, ba wai kace zaka taya mahaifiyarka ba. Idan kaga za a dake ta ne, to a nan ko ba mutum ba zai bari a daki uwarsa ba, mafi kankanta kuma dole ya ƙwace ta. Wannan shine mafi kankanta, ya kwaci mahaifiyarsa. Wannan babu kokonto akan kwatanta, wajibi ne, dole ne. Wallahu ta'ala alam.
Sai a ƙarshe akwai wadda suka rubuto suna neman addu'a. Daga cikinsu akwai wadda ta rubuto tana neman addu'a Allah ya shiryar mata da mijinta saboda tana cikin mawuyacin hali.
To muna roƙon Allah ya shiryar da maza. Mata da yawa wannan damuwa ya musu yawa. Akwai mazan da suna nan suna ta yawo a layi suna fasikanci, ba su damu da matansu na halal ba. Ko da ba zina ba, suna nan suna kallace kallace, sun gaji da taɓe taɓe da shafe shafe na matan banza a layi, sun manta da matansu. Akwai matan da mazansu ba sa musu kuɗin cefa ne, suna da halin basu. Akwai matar da mijinta baya raba kwana ma da ita, kuma iya kwana a gidan. Akwai matan da suna nan a yanzu mazansu sun fi shekara ba sa magana da su. Bil hakika duka wannan nau'i ne na zalunci. Mu maza wajibi ne mu ji tsoron Allah, mu sani duk abin da muka yi na tozarta iyalai, gobe kiyama Allah zai tambaye mu, zai mana hukunci a kansa. Allah ya sa mu wanye lafiya, ya ba mu ikon yin adalci. Wallahu ta'ala alam. To subhan Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala alam. Hadha huwa ma indi, billahi tawfiq.